Fa hukumar 'yan sanda na jihar Kano sun gurfanar da Sheikh Malam Lawan Triumph a gaban su bacin da ya wani wa'azi yake cewa kwarkwata da faso ba kazanta bace a wajen kabilar Larabawa. A cikin furcin shekara da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana da dadada, har yana zuwa wajen Ummu Haramin ta cire masa a kansa. Ku ya kuri, magana ta yi min nauyi a bakina, ba zan iya faɗa ba.
An ce Annabi yakan je gidan Ummu Haramin a kansa hadda kwarkwata, tana cire masa, tuflitu sha'rahu, tana yi masa wasa da gashin kai.
Kuma a cikin wa'azin nashi ya ƙara cewa fa Ummu Haramin ɗin nan fa kanwar mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce, kuma ba laifi idan kanwar mahaifiyarka ta ja ma kunne ko kuma ta cire maka a bakanka. A tara ɓata lokaci, wannan furci da ya fa ya ja ku ce a tsakanin mutane da yawa. Duk da wa'azin nashi ya nuna cewa faso da kwarkwata ba kazanta bace al'adar Larabawa. Su kuma suna ganin cewa cin zarafi ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma al'adar Larabawa baki da ka zo gaya musu wannan magana, domin suna ganin da cewa fa kazami shi ke kwarkwata a kowace al'ada. Sheikh Malam Lawal Triumph ya ce fa hadisin da ya faɗa ingantacce ne, yana nan, ba wai faɗo shi, yana nan, kowa ya je ya duba. Da kada a ga laifin shi dan ya karanto hadisi. Wasu ma suna ganin da cewa fa in dai aka bar Sheikh Lawal Triumph iya mai tafi fa ya ci ya tafi free fa, ya kamata a saki Sheikh Abdul Jabbar, domin shi ma na zargin shi da yin badanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, kuma an sake shi ya tafi. Amma ba abin tambaya a nan, shin me ra'ayinku nan da wa'azin da malam yayi? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.